Ya ga irin saɓanin da ya so ya ɓalle tsakanin makaranta Alƙur'ani na bambancin riwayat, na bambancin Alƙur'anin da ke hannunsu, ya so ya haifar da ɓaraka tsakanin musulmi. Shine Hudhaifa ya zo gurin Uthman yana khalifa, ya ba shi shawara cewa ya kamata a haɗa mutane akan kofin Alƙur'ani guda ɗaya da hukuma ita ce ta ba da umarnin wannan Alƙur'anin a buga shi, sauran kuma a yi a ƙona su. To wannan an ce jama'ahum ala harfin, ya tara su akan harafi ɗaya. Me ake nufi harafi ɗaya? Ana nufin Alƙur'ani ɗaya, ba wai sab'atu ahrufin ɗin sauran shida ɗin babu su ba. An yi Alƙur'anin da ya hamilu kullal wujuh, an rubuta Alƙur'anin ta inda dukkan fuskokin karatun Alƙur'ani za su iya ɗauka. Shine yasa aka rubuta kuma aka watsa, ya tura, yasa aka ƙona sauran Alƙur'ani. Wannan standardization ake cewa. Alƙur'anin kenan ya zama na an haɗa shi an tura. To haka Umar bin Abdulaziz abinda yawa hadisan manzon Allah a gwamnatance, shi ya fara cewa ya tura Madina zuwa ga Abubakar cewa ya tattaro hadisan manzon Allah kaɗai, sa'an nan malamai su zauna su karantar da mutane sunnan manzon Allah. Saboda ilimi baya ɓacewa har sai ya zama sirri. Duk lokacin da malamai suka daina karantarwa, to ilimi zai ɓace. To haka kuma Ibnu Shihab Az-Zuhri, wanda za ku ga ana faɗan cewa shi ya fara rubuta hadisi. A'a, abin nufi shi ma Umar bin Abdulaziz ya ayyana shi, shi ma ya tattaro hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In an tara su a buga, sai a yaɗa su, a tura da kowane kofi zuwa ƙasashen musulunci. To wannan shine aikin Umar bin Abdulaziz cikin tabi'ai. To aka zo aka samu atba'ut tabi'in, su ma suka ci gaba da tara hadisai, kowa ya tara iya abin da zai iya yi, ba tare da bambance ko tace hadisan ba. Aikin su a lokacin kawai dai duk abin da aka ce hadisi ne a tattara shi a rubuta. To haka shi Imamu Malik shine wanda ya tsintseni wajen tara abin da zai rubuta. Ya sharɗanta wa kansa ba zai rubuta ba sai abin da ya inganta. Amma kuma ya haɗa hadisi da athar, maganganun sahabbai. To dai akwai matsala, ya kamata a gyara wannan matsala. Ran da ake da irin wannan, kamata muna samun wannan tangarɗa ba da zai haifar da matsala wajen ɗaukan abin nan.
Generator ne yake da matsala.
A'a, in an shigar masa da abu ne wai yake ɗaukewa. In an jona wani abu, eh. Duka dai na ga ya kamata. Ko dai a samu wani ƙaramin janareto da za mu dinga amfani da shi idan muna wannan program ɗin. Eh, ba ka ba zai zama embarrassment ne gaskiya.
To wannan sai dai fa malam da kanshi za a yi wa magana.
Eh, bari mun gama yanzu, ba a tsawaitawa ba, minti 30 ba, saboda sallah. Na ga ba za mu jima ba don saboda sallah mutanen unguwa.